حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد, a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga cikin littafin Alkafi fi ilmi taskiya, talib na Maulana Sheikh Islam Al-Sheikh Al-Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu wa arda. Muna cikin al-karamat fil Islam, karamomi a cikin musulunci. Kamar yadda aka sani, a darussanmu da ya gabata mun yi magana akan karamomin da suka bayyana a hannun Sayyidina Abubakar Siddiq, mun yi na hannun Sayyidina Umar radiyallahu anhu, mun yi na hannun Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. To yanzu ina ga za mu shiga ne akan idza arafta hadha ne? Akwai saura ko? Yawa. Idza arafta hadha fa saghiratu min al-ma'asi turisu qadran saghiran bi qadriha qarib al-mahwi bil istighfar wa ghayrihi min al-mukaffirat. To idan ka gane wannan, zaka iya cewa dan kankanin zunubi idan an yi yana haifar da wani abu ko yana gadar da wani abu, wani ɗan ƙarami shi ma wata dagulewa ‘yar ƙarama gwargwadon girman wannan aikin laifin, amma mai sauri, mai kusancin gogewa da istighfar da wani abu wanda ba istighfari ba na daga mukaffiratu zunub, wanda in an yi shi Allah yana saryarwa da zunubi. Daga ciki ai kaga har akwai naqlul khuda ila masjid, ka tafi da ka tattaka ka je masallaci, wannan abun ma yana kankare zunubi da sauran abubuwa da yawa. Wala yudriku illa zu basarin haddin, amma ba wanda ke iya ganin sa sai ma abucin ido mai kaifin gani, wanda yake gani har hanji, kamar irin Uthman radiyallahu anhu, Sayyidina Uthman. Ai su adraka hadha al-qadr al-yasir, inda sai da ya gano har wannan dan kankanin dan abun ma da ya gani, wanda wannan mutumin ya tsaya ya kare wannan matar kallo. Amma Sayyidina Usman sai da ya ga haka a cikin zuciyarsa, kuma ya gani a fuskarsa da goshinsa, gashi ya nuna saboda karama. Fa inna ta'ammul al-mar'ati min aysar dhunub, kaga ganin mace kawai daga nesa ai yana ɗaya daga cikin zunubai masu sauƙi. Saboda kaga Allah subhanahu wataala ma abin da ya ce, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Haka shi yafi tsarkakuwa gare su idan suka rinsa idansu. Amma sai ga Sayyidina Usman ya gan shi, kuma wa Arafa aslahu, ya gane kuma ga ainihin asalin abun yadda aka yi ya faru. Tunda da ya tashi ce ɗayan ku zai shigo amma a riƙa ganin alamomin zina a tare da shi. Kenan bayan ya gano laifin kuma ya gano ga sakamakon irin kalar laifin, ga irin idan laifin na abu kaza ne, ga irin kalar digon da yake dosanuwa a jikin zuciya, har ya hakan ma ya gani. Haji ba. Wa hadha maqamun alim, wannan fa mukami ne mai girma, yakhda'u lahu kathirun min al-maqamat. Yawa daga cikin makamai yana sunkuyawa ya mika wuya akan irin wannan mukami. Wa idan damma ila as-sagirati ukhra izdada al-qadar, idan ya zamanto kuma wannan sagira din da aka aikata sai kuma wata sagirar ta ƙara haɗuwa da ita, an sake aikata wata, to izdada al-qadar, kuma sai wannan dagulewar da tunkubewar shi ma kuma sai ya ƙaru. Wa idza takasarat az-zunub, idan zunuban kuma suka yawaita, bi haythu wasalat wal iyad billah ila ma wasafnahu min dhalam al-qulubi, ta kai matuƙar inda zai zamanto zuciya ta yi duhu, sara bi haythu yushahiduhu kullu zi basrin. To daga nan wajen fa sai zunubin ya koma duk mai gani ba zai ma iya gani, wanda ma bai kai irin kalar wancan ba zai iya ganewa. Haji ba ko duk mai gani, mai ganin da kuma idansa ba kwantsa shi ba ba. Kamar ra'a mutamakhidan bil ma'asi faqad azlama qalbahu wa lam yatafarras fihi azlama qalbuhu. Eh, hakika wanda duk ya ga wani wanda ya zama ya dilmiye a cikin sabon Allah, to hakika zuciyarsa ya riga ya yi duhu. Wa lam yatafarras fihi dalika, amma bai ga haka a wajensa ba. Fa ya'lam, shi ma ya sani, annama aw innama annahu innama lam yabsurhu, abin da yasa bai gan shi ba ne, lima indahu aidan min al'ama, saboda shi ma abin da ke tare da shi ne na daga makanta, almani, wanda yake hanawa lil ifsar na a gani. Shi yasa sai ga wani ya dilmiye a cikin zunubai amma ka kalle shi baka gane ba, to wannan yana nufin kai ma idanka Akwai makantar da ba ka iya ganin abin da ya kamata kowa ya gani. Shine magana. Wa illa, in ba haka ba, falau kana basiran, da yana gani, la absara hadha zalama daji, da ya ga wannan duhun mai baki kirin ɗin nan. Fa bi qadri basrihi yubsir, dan haka da gwargwadon ganin sa ne zai gani. Fafham ma nuthifu bihi. Dan haka sai Maulana ya ce sai kai ƙoƙari ka fahimci abin da muke ƙoƙarin kawo ma shi a matsayin tsaraba, wanda muke ma tsaraba da shi, sai ka dage. To wannan akan a hannun Sayyidina Uthman bin Affan ne radiyallahu anhu. Wa minha, daga cikin irin karamomin da suka riƙa faruwa a hannun magabata kamar sahabbai, akwai wata ala yadi Ali al-Murtada amirul mu'minina radiyallahu anhu, Sayyidina Ali. Ruwiya, an yi riwaya, anna Aliyan wa waladaihi al-Hasan wal Husayn radiyallahu anhum sami'u qailan. Wata rana Sayyidina Ali da 'ya'yansa Al-Hasan da Al-Husaini sai suka ji wani mai magana yana faɗa fi jawfin laili, a tsakiyar dare. An ce wannan mutumin shi sunansa Mulazim bin Lahiq, kamar yadda ya zo a cikin Kitabut Tawwabin na Ibn Qudama al-Muqaddas, raba daga al-muallif radiyallahu anhu warda. Yace ya abin da suka ji yana cewa: ya man yujibu du'al mutarri fi zulami, ya kashifa ad-durri wal balwa ma as-saqami, qad nama wafduka hawla al-bayti wantabahu, wa aynu judika ya qayyum lam tanami, habli bijudika fadla al-afwi an zalali, ya man ilayhi raja'u al-khalqi fi al-harami, in kana afwuka la yarjuhu zu khata'in, faman yajudu ala al-asina bin ni'am. Abinda yake cewa: ya man yujibu du'al mutarri, ya wanda yake amsa addu'ar wanda ya zama yana cikin kunci, zulami, a cikin tsananin duhu, ya kashi fadur, ya mai yaye dukkanin damuwa, walbalwa da bala'i, ma sakami, har da ma rashin lafiya. Kad nama wafduka, rundunarka gashi nan duk sun yi bacci, haulal baiti, a gefen ɗaki, wanta bahu, kuma sun farka. Amma Allah kai wa aini judika, idanuwan nan na kyautarka, ya qayyum, ya mai tsayawa ga kula da aikin bayi Allah, lam tanami, ita ba ta bacci, dan la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Abli bi judika, ya Allah ka bani da irin wannan kyautar taka, ka bani fadalal afwi, fadala ta rangwame, an zalali, a bisa tufatufaina da kurakuraina, ya man ilaihi raja'ul khalqi, ya wanda fatan halitta baki ɗaya yake komawa zuwa gare shi, fil harami, a nan cikin harami. In kana afuka, in ya zamanto rangwamen ka, la yarjuhu, ba wanda zai iya samun sa, ba zai same shi ba, zu khada'in, ma abucin kuskure, la yarjuhu, ba zai same shi ba. In ya kasance rangwamen ka wanda ya kuskure ba zai fatan ya samu ba, faman yajudu alal asina, to waye kuma zai yi kyauta a bisa masu sabo, in ni'ami, har ya ba su ni'ima? Saboda haka ya Allah, kai ne mai bayarwa, ka bani nima. Fa qala Aliyu, sai da Ali radiyallahu anhu ya faɗa li waladihi, ga ɗan nan nasa ko ga ƴaƴan nasa, ya ce masa: utlub, je kakka nema mun wanda yayi wannan magana, utlub hadha alqa'il. Fa atahu, sai ya zo masa, ya gano shi. Fa qala, ya ce masa: ajib amiral mu'minin, je ka amsa wa amiral mu'minin, yana kiranka. Fa aqbala yajru shiqqahu, wato gefen sa ɗaya kamar ya shanye, yana jan ɗaya gefen haka ya tafi, hatta wa kafa bai ne sai da ya tsaya gaban sa. Fa qala, sai na ce masa: qad sami'tu khitabaka, na ji labarin ka, na ji maganar da kai a waƙa. Fa ma qissatuka, ba ni labarin me ya faru da kai. Fa qala, sai ya ce: in kuntu rajulan mashghulan bil tarabi wal isyan, na kasance mutum ne wanda ya shagaltu da dukkanin abubuwa na jin daɗi da more rayuwa na shantakewa, wal isyani, da sabon Allah. Wa kana walidi ya'izuni, amma babana kullun yana mun wa'azi, wa yaqulu, yana ce mun: inna lillahi saqwat, Allah yana da kambe da kamu, wa niqmat, da azabobi, wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id, kuma bata kasance mai nisa ga duk wanda ya zalunci kansa ba. Ka kula da wannan abun da kake, ka daina. Walamma alaha fil mau'izati, yayin da ya tsananta ya mun naci a wajen wannan wa'azin nasa, ba kakkautawa, kullun yi yake baya dainawa, sai ya ce darabtu, ya ce sai ya daki baban nasa. Haji fa halafa, sai baban ya rantse da yad'u wannan alayya, ya ce sai ya mar addu'a. Wa yati Makkata mustaghifan ila Allah, ya ce zai je Makka musamman ya kai kararsa wajen Allah akan ga abin da ya mar. Fa fa'ala, ya kuma yi wanda ayi addu'a. Falam yatimma du'a'ahu, Bai gama wannan addu'ar tasa ba, bai cika addu'arsa ba, au ko falam yatimma du'a'uhu, addu'ar tasa bata cika ba, hatta jaffa shiqqi al-ayman, har sai da ɗaya gefen nan nawa ya shanye, ya ƙeƙashe, inji mutumin ya ce ɗaya gefensa ya ƙeƙashe, ya zama ya shanye. Sai ce fanadimtu ala ma kana minni, addu'a ta ansu nan take. To addu'ar mahaifi, addu'ar iyaye da matan karɓaɓɓiya ce, ga kuma addu'ar wanda aka zalunta ita ma karɓaɓɓiya ce, addu'a a Ka'aba karɓaɓɓiya ce, addu'ar matafiyi karɓaɓɓiya ce. Ya taso takanas ta Makka, ya tafi Makka, takanas ta Makka ya tafi Makka, ya je wannan addu'o'in duka baki ɗaya. Ya ce to fa nadimtu ala ma kana minni, mutumin da yake ba da labarin ya ce yanzu kan yayi nadama a bisa abin da ya kasance daga gare shi, wa daraitu, na lallashe shi, wa ardaitu, ya ce har na samu yardarsa, ila an damina li an yad'u li, har sai da ya mun zamanan cewa zai iya yi min wata addu'ar kuma gare ni, haifu da'a alayya, inda ya je addu'a a kaina. In an ce da'a lahu, yayi addu'a gare shi ta samu. In an ce da'a alaihi, yayi addu'a a kansa ta matsala. Shine abun. Sai ce damina li an yad'uwa li, zai zo ya mun addu'a yanzu, inda ya je haifu da'a alayya, inda ya je addu'a a kaina. To shikenan, faqadimtu ilayhi naqatan, na kawo masa taguwa wacce zan shirya mata tafiyar yayi. Fa arkabtuhu, na dora shi akan taguwar. Fa nafaratin naqatu, kawai sai taguwar ta zabura, waramat bihi baina sakhrataini, ta jefa shi tsakanin dutse guda biyu, fa mata hunaka, sai mutu nan take, ba a fara tafiyar ba. Kaga akwai sauran aiki. Fa qala lahu Ali radiyallahu anhu, sai Sayyidina Ali ya ce masa kar ka da abu, radiyallahu anka in kana abuka radiya anka, ka sani in dai har baban naka ya yarda da kai, to Allah ma ya yarda da kai. Kaji masu garanti ko kai wannan maganar waye sai faɗi ta yau? Ka isa ka faɗi wannan maganar kai yanzu? Amma abin da sai na ne ce masa kenan. Fa qala, sai ce Allah kazalika, ya ce wallahi haka ne, dan ne kan ya yarda, akan haka muka rabu da shi. Fa qama Ali, sai na Ali ya miƙe, wa salla raka'atin, ya salla raka'o'i, wa da'a bi da'awati, ya addu'a, asarraha ila Allah azza wa jalla, yayi koye ta, yayi kuskus da shi da Allah haka. Thumma qala, sannan ce masa ya mubarak qum, kai mai albarka tashi. Fa qama, kawai sai tashi nan take, sai miƙe, wa masha, yayi tafiya, ya tattaka, wa ada ila sihha kama kana, ya dawo lafiyar salau kamar yadda yake da kafin wannan lokacin. Sun maƙala, sannan sai na Ali ce masa laula annaka halafta anna abaka radiya anka, da ba dan ka mun rantsuwa cewa babanka ya yarda ba, ya amince, ya ji, ya huce daga wannan fushin da ya akan ka, ma da autu laka, da ban yi maka addu'a ba, domin in na yi addu'ar Allah karɓa yake. Shine. Qultu, maulana radiyallahu anhu ya ce amma du'a fala iskala fi, yanzu dai wannan addu'ar ba za mu tattauna akan ta ba dan ba wani iskali akan ta. Iz laysa fihi izharu karama, ya ce saboda babu wani abu da ya bayyana karama a nan wajen, in dai banda garanti da yake da ita. Walakin na nafhasu fi hadha al-amri fi mawdi'ain, amma za mu yi bahasi a cikin wannan al'amari a guri biyu ne nan. Ahaduhuma, ɗayan su, fi ma nahnu bi sadadihi min as-sirri fi izhari ƙarami, fi izharihi karrama Allah wajhahu karamata fi qawlihi qum. Yace yanzu inda za mu yi magana a waje biyu ne, ɗaya wajen abin da muke cikin jera shi, amma sirrin yana nan a cikin bayyanawar da shi Sayyidina Ali karramallahu wajahu yayi na bayyana karamarsa cikin faɗarsa da ya ce ga wannan mutumin ko tashi. Wannan ɗaya kenan. Fa naqulu, sai mu ce la'allahu lamma da'a, wataƙila da ya gama addu'ar uzina lahu, an yi masa izini an ya kula lahu, to mun riga mun asace masa ya tashi. Uzina lahu an yaqula zalik, amar izini ya faɗi haka ne. Au ko qura'a anna qiyamahu, tsayawar tasa, miƙewar tasa, mawqufun bi iznillahi ta'ala ala hadha al-maqal, an tattare ta, an lankaye ta a bisa ce masa ya tashi, saboda wato abun tashin nasa ya ta'allaka da faɗar da Sayyidina Ali zai ce masa tashi, shi yasa sai ce tashi. Kaga nan wajen, to ai kaga nan ne maganar take. Falam yakun min zikrihi budun, tunda ko haka ne to ba makawa sai an faɗi qum din, sai ce qum.
Wafani na biyu kuma kaunuhu, kasancewarsa sallah raka'ati, yayi sallah raka'o'i, walam yaktasir ala raka'atayn, bai takace aka raka'a biyu ba. Fa naqulu, wannan ya ce sai ya ce sai mu ce, inji Maulana radiyallahu anhu, yanbaghi lidda'i, ya kamata ga duk mai yin addu'a, an yabda bi amalin salih, ya fara da aiki na gari mai kyau. Wannan aiki na gari din ya tanawwaru bihi qalbu, da shine zuciyarsa zai haskaka. Ya Quba du'a, dan ya zama to addu'a ya biyo bayansa. Walizalika kana du'a aqibal maktubat, shi yasa aka ce addu'a bayan an gama sallar farilla aqrabu ila al-ijabati, ya fi kusanci zuwa ga amsawa. Min afdalil a'mal, yana daga cikin mafi girman ayyuka, as-sala, sallah. Qad jaa, ya zo fi ahadith kathira, a cikin hadisai masu yawa, al'amru bi taqdimiha ala du'a, umarni na a gabatar da sallah akan addu'a, inda al-hajat, a wajen buƙata. Wa aqallu salati, mafi ƙarancin sallar da za a yi kuma raka'ata ne, a raka'a biyu. Fa in hasala nurun biha, idan haske ya tabbatu da ita, wa ashraqat alaimul qubul, alamomi da kuma wasu abubuwan da za su yi nuni akan karbuwa, fal aula, abin da yafi dacewa addu'a aqibaha, sai kuma ayi addu'a a bayanta. Wa illa falyusalli al-mar ila an taduha imaratu, in ko ba haka mutum ya ta sallar har sai alamomi na imaratul qabul, alamomi na karɓar sun bayyana. Wa ya'rudu idzaka an salatu, daga nan sai dakatar a bisa sallah din, wa yaftatahu du'a, sai kuma ya ci gaba da addu'a, fa innahu aqrabu ila al-ijabati, zai fi kusanci zuwa ga amsawa. Walil kalami fi hadha al-maqami, amma akwai ga wannan magana a cikin wannan muqamin sabhun tawilun, akwai wani nutso mai tsawo da za mu yi, lasna lahu ana, wanda yanzu ba cikin sa muke ba, bara mu tsaya kar mu shiga kogin, ba mu san ina za a tsaya mu tsaya a haka. A nan wajen shi Maulana radiyallahu anhu mutum ne mai kawaici. Duk sanda ya zo zai yi magana ga Sayyidina Ali, yakan dan taƙaice magana saboda wai kar ya ji yana yaban kansa. Ya sai a kawo guda ɗaya, saboda shi ne kakansa, kai tsaye direct zuwa gare shi ne yake zuwa a kai. In sai ce kar mu ta yaban gidanmu a nan wajen, bari dai mu tsaya a haka haka, ku kun san abin da ake nufi. Wa minha ala yadi al-Abbas radiyallahu anhu ammi nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fi istisqaihi amr ramad. Shekarar da aka yi amr Ramadi, sayyidina al-Abbas bin Abdul Muttalib, babban annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ga wani abu ya faru a nan. Wa zalika, yadda al'amari yake, anna al-ardh, qasa, ajdabat fi zamani Umar radiyallahu anhu, wa kanat ar-rihu tazri turaban karramadi li shiddati al-jadbi, wa summiya amr ramad lidhalik. Wa qila inma summiya bidhalika likasrati man halaka fihi, war-ramadu al-halaku. Yace wannan abun ƙasa ce ta yi fari a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, har sai da ya zama iska tana ɗiban ƙasa tana watsawa kamar yadda toka take, haka ƙasar ta ƙone ta koma kamar toka saboda tsananin fari. Aka sa mashi Abu Ramad. Wani kauli an ce an sa masa haka ne saboda wanda ya halaka da yawa daga ciki, daga nan sai zama abun ya zama daga arramadu ne, shi ko arramadu ma'anansa halaka. To sai fa kharaja Umar, Sayyidina Umar sai ya fito bil Abbas bin Abdul Muttalib yastasqi, ya ce a fita ayi roƙon ruwa. Ina Abbas, sayyidina Abbas, ranka ya daɗe, shi mu tafi. Suka tafi, Sayyidina Umar ya tafi da shi. Aka je wajen gari, fa akhadha bi dab'ai, ya kama damatsan sayyidina Abbas, wa ashkhasahu, ya daga shi tsaye, sun ma ashkhasa ila sama, ya daga hannunsa, ya daga, ya nuna hannun zuwa ga sama. Yace Allahumma inna nataqarrabu ilayka bi ammi nabiyyika, Allah muna neman kusanci da kai da babban annabinka. Wa baqiyatu abai, yanzu shi ya saura a cikin mahaifan annabinka, gashi yanzu Allah ka bar mana shi tare da mu. Sannan ya ce wa kibru rijalihi, da manyan magabatansa waɗanda suka zama na mazajen silsila na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa innaka taqulu wa qawluka alhaq, Allah kai ka faɗa kuma mun san maganar ka gaskiya ce. Wa ammal jidaru fa kana li ghulamayn yatimayn fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahumma wa kana abuhuma salihan. Yace kai kace amma shi wannan jidaru, bangon nan da muka sa Annabin zamani da waliyin zamani muka hore su suka zo suka yi hidima don su daga bangon wasu marayun da ko sunansu kissar bata kawo ba, shi baban nasu ma ba a faɗi sunansa ba. Da gulamai ne, timai ne, ga sunansu. Wa kana abuhuma saliha, waye shi? Duk nagartarsa kuma bai kai Musa da Khadir ba. A farai kuwa kai Annabi Musa ba. Amma an sa su zo su yi aiki. Allah subhanahu wataala ya hore wa waɗannan mutanen su zo su yi aiki, ya hore su don su yi aiki akan waɗannan, su kiyaye wannan dukiyar waɗannan yara, saboda ba su da mai taimako a lokacin sai Allah kaɗai. Ga bakunta, ga ana jin yunwa, ga sun hana su abinci, amma aka ga wannan zai gincira. Allah ya nuna wa Khadir, malamin Annabi Musa a wannan lokacin, ya ce mishi, Musa, ka ga yadda za a yi? Ce mu tada wannan katanga. Sai aiki malam, ba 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 aka tada ita. A gama, Annabi Musa ya numfasa ya ce, to amma dai yanzu kan da ka ga dama, ai da sai ka nemi mutanen garin nan su biya mu kuɗin aikin da muke yi. Su suka sa ku, akramakallah, ba su suka ce kai ba. Su asali ma idan ta ya faɗi, abin da ke kasan ne zai bayyana, kuma nan ne za a aikin shi, kuma nan ne Allah ya sa su akai. Ai da ya gama cewa yayi, wa ma fa'altu an amri, ai duk ba ni ne yi ba ma, umarnin ba nawa ba ne. Wa kana tatahu kanzun lahuma wa kana abuhuma, babansu saliha, managarci ne. Fa hafastahuma, Allah ka kiyaye musu, ka kiyaye su, ka kiyaye dukiyarsu, li salahi abihima, saboda nagartar mahaifinsu. Fahfazillahumma nabiyyaka fi ammihi. Allah, to ga kuma wannan bakon annabinka, shi ma sai ka kiyaye al'ummarsa, saboda in kayi haka kayi wa annabinka aiki ne a cikin babbansa. Kaji abin da ake gaya wa Allah ke. Faqad dalawna bihi ilayka mustashfina, gashi mun miƙa ka, mun zuro shi gare ka ya Allah, muna neman cetonka kuma muna neman gafara, amma muna kamun kafa da shi ya Allah, gashi muna neman kusanci. Thumma aqbala ala nasi, sannan ya bijiro kalli mutane ce, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ya ja masa waɗannan ayoyi cikin suratul Nuh. Annan wajen yan bid'a suka ce abin da yasa aka yi ruwan saboda wannan istighfarin da ya ce a yi. Ko tsabar ba a san iyalan gidan annabi, ko ba ana so a kautar da cewa ba za a yi tawassuli ba. Wal Abbas qad talaba Umar wa aynahu tandahani wa sababatu tajulu ala sadrihi wa huwa yaqul, shi ma ya nemi Umar yana kai mana, idanuwansa suna zubar da hawaye, ya ce sababarsa tana kewayawa a cikin goshi a wannan ɗinsa, kirjinsa, yana ta haka yana wa huwa yaqulu Allahumma anta ra'i, Allah kai ne mai kiwo, la tuhmil dhalla, kar ka bar wanda ta zama ta shiga dawa, ta zama ka ƙyale ta hatta halaka. Wala tad'ul kasira bidari matyi'a, kar ka bar mai karyayyen fuka-fuki ko wanda ya karye a gurin da zai wulaƙanta, inda ba wanda zai taimake shi. Faqad dara as-saghir wa raqa al-kabir, yara ƙanana masu shan nono, masu shan mama sun kasa samun abin da za su sha saboda yunwa ta sa babu abin da za su sha a jikin mahaifiyarsu. Wa rabbal Kabiru, yara manya su kuma sun zama abin tausayi, jikinsu ya karye ya zama wani iri daban. Wartafa'at shakwa, Allah kawowa ƙara ta ɗagu zuwa gare ka ya Allah. Wa anta ta'lamu sirra wa akhfa, Allah ka san abin da yake koye, ka san abin da yake koye koyuwa. Allahumma fa'agithum, Allah ka taimake su, ka ba su, ka shayar da su ruwa, bidiya suka da wannan taimakon naka, da wannan shayarwar naka, qabla an yakna, tun gabanin su ɗebe tsammani, fa ya haliku su halaka. Innahu la ya'asu min rawhika, dan ba wanda zai ɗebe tsammani daga rahamarka, illa alqawmul kafirun, sai mutanen da suka zama kafirai. Mutanen nan ko ba kafirai ba ne. Allahumma fa'aghithum bi diyafika, Allah ka taimake su da taimakonka, Allah ka shayar da su da shayarwarka. Faqad taqarraba ilayya alqawm, mutanen sun kusanto gare ni, sun yi kamun kafa da ni ya Allah. Nan magana ce ke shi kuma da Allah maɗaukaki, li makani min nabiyyika alaihi salam, saboda kusanci na da annabinka. Kaji shi ma abin ya gama kewayowar ya dawo ya sake cewa saboda fa kusanci na da annabinka haka.
Anasha qurairatun min sahabi, sai aka ga wani dan dot kaɗan daga cikin girgije ya fara bayyana. Wa qala an-nasu, har mutane suka riƙa cewa tarawna tarawna, kuna gani kuna gani. Thumma talamat, sannan ta haɗu da juna, wasta tammat, ta cika, wa mashat fiha rihun, iska ta riƙa yawo a cikin ta, thumma hadat wa darrat, sannan ta fashe ta riƙa farara. Amma bari halqaunu, mutanen wajen ba su bar gun ba, hatta taqalul hiza'a, har sai da mutane suka ciccire takalman su suka lankaye a jikinsu, wa qalla sun ma'azira, suka ɗauke zannuwansu, suka ɗage su, suka ɗaure su daga can sama saboda ƙasan duka ya cika da ruwa kuma. Wa khadul ma'a, suka riƙa kutsawa ta cikin ruwa, ilar rakbi, har zuwa gwiwa lokacin da za su koma gida. Wala dhannasu bil Abbas yamsahuna ardana. Kunji. Sai ga mutane sun zo sun dabaibaye Abbas har suna shafar wuraren da suna shafa jikinsa, suna goge masa ko ina da ko ina, suna cewa hani allaka, eh, muna taya ka murna, saqil haramaini, ya wanda ya shayar da harami guda biyu. Abbas aka zo ana neman albarkarsa. Kaji. Amra Allahu hijaba, Allah ya yayi wannan hijabi, wa asabal bilada, kuma ya sa albarka a cikin garin, wa rahimal ibada, ya ji kan bayi. Qultu, maulana ya ce fa hazihi mustajabatun, wannan addu'a ce karbabbiya, bi barakati nabiyina, saboda albarkar annabinmu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yakun fiha qasdun ila izhari karamati. Yace wannan bai ma zamanto wani nufi ba zuwa ga bayyana karama. Sayyidina Abbas ya ce Allah sun yi min wannan abun ne saboda dangantaka ta da annabinka. Kuma abun nan da za a ce Allah in ka kunyatar da ni fa, an ce akwai wani yayan mu in zai addu'a sai ce to Allah ni dai dan gidan wani ne, dan haka in ka kunyatar da ni dai to shi ka kunyatar. Sai kawai ka abu sai ya yi, saboda wannan wakana abu ma sali hadin bai cika yin wannan ba a ciki a haka. Balistis kamu inda ihtiyajil khalqi, wannan fa neman shayarwa ne lokacin da mutane suke bukatuwa. Wa hiya mislu ma zahara ala yadi Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, kuma ya ce kamar wannan ne irin abin da ya faru ga Abbas, a ga sayyidina, irin abin da ya faru ga Abbas nan, kamar irin haka ne ya faru ga sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, wanda zai kawo kissarsa shi ma nan gaba. A haka shine inda Sheikh Islam ya ce saqahum kazal faruqu bil ammi ammihi bi dhikrihim asqil bilada wa uf'im. Yace kaga al Faruq Sayyidina Umar saqahum ya shayar da su ruwa bil ammi da baffa ammihi, baffan annabi. Yace to duk bi zikrihim, Allah saboda ambaton su ni kuma da manzon Allah din da Umar da Abbas din, bi zikrihim asqil bilada, ni kuma da shine zan shayar da duka garuruwa, wa ufimu, in cika su fal. Haka shi ne ce shi kuma sai na cika su tab da abin da suke nema. Ka ai to sai dai mu kwana nan ko. Sa'ad ibn Abi Waqqas ɗin nan ita ma akwai magana da yawa. To alayyar muna ta dai magana ne akan karamomi da suke ta faruwa a cikin a tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan a bisa lissafin ta kai ta 11, akwai ta 12 a wajen Sayyidina Abdullah bin Umar, akwai ta 13 wajen Sayyidina Ala bin al-Hadrami, akwai ta 14 a gaban Salman da Abi Darda radiyallahu anhu ma, akwai ta 15 wajen Imran bin Husayn radiyallahu anhu. Haka akwai ta 16 kissan Khalid bin Walid wanda aka je ya ɗebi guba, suka kawo guba suka ce abin da ku zo da shi gaskiya ne, ya karɓi gubar ya kwankwaɗe kuma ya yi sirdi ya daura ya ce to bismillah za a musulunta ne ko mu ci gaba da abin da ya kawo, ya shanye gubar. Duk wannan abun yana yi. So wannan duk dai sahabban annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina.